Siyasar da a jihar Zamfara, wallahi Zanna ya hishi tauhidi. Kowane ne, ni ban cire hulla ba, ban ce ga wani wanda da cire ba, ko kai awwa, Zanna ya hika tauhidi. Dan mun yi zama da shi, ya gaya muna mu yi haƙuri, ya ce ku sani wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ni dai na so in yi takarar gwamna saboda kira da al'umma sun kai gare ni, kuma ni ga wajibi ne in ansa kira al'umma. Na ansa kira al'umma, amma daga ƙarshe ba mu san me zai faru ba. Sai Allah ya tashi jarabawa, sai mai girma gwamnan jihar Zamfara sai ya dawo jam'iyyar APC. To mun ɗauki wannan wata jarabawa ce wurin Ubangiji, yayi ne don ya gwada imaninmu. Muna da yaƙini da za mu yi, amma kuma ƙarshe Allah ya nuna muna shi ka yi duk abin da ya so shi zai zarta, abin da kuma Allah bai kaddare wanzu ba, ba zai wanzu ba. Wallahi duk Najeriya ba a taɓa ba, amma muna fata a yi saboda ci gaba ne. Ba a taɓa ɗan majalisa mai quality ba tun Najeriya, duk zauren majalisa ba a taɓa ɗan majalisar da ka zama zauren majalisa ba don ya tausaya ma al'umma ba bayan Zannan Bungudu. Saboda ba za mu kira shi wakilin Maru da Bungudu ba, ya tashi daga nan. Shi wakili ne na ko'ina, kuma kowane ɗan majalisa da a jihar Zamfara ya san da haka, kuma babu mai inkarin wannan magana. Babu wani ɗan siyasa da mun ka sani ko mun san ka ba mu san ka ba, dan baka da wani amfani gare mu. Zanna ne an mutum mai amfani gare mu, dan haka shi mun ka riƙe. Takarar da za mu zaɓa, za mu zaɓe shi ne a matsayin mu ga munan muna zaɓen Zanna. Mu babu ruwanmu da ɗan takara, don ba ɗan takarar da an hana muna komi in ba shi ba. Amma bisa ga umarnin shi, kowane ɗan takara da akwai tun daga matakin shugaban ƙasa har kansila ya shiga cikin rigar Dr. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Za mu zaɓe shi kuma da kyakkyawan manufa. To Allah ya tallata Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ga zukatan al'umma. Saboda haka ga kuma aikin da ya yi ma jam'iyya shekara 3, ya goya jam'iyya saman bayan shi, an ka ci gaba da tahiya, wanda da bai riƙe jam'iyyar yana tallafa mata ba, wallahi tallahi billahi gwamna yanzu ba zai ci ko babban riga ta bai ce zai dawo jam'iyyar APC. Saboda mi? Da ya ƙyale, da babu jam'iyyar APC kuma babu labarinta. Saboda wanda tun da muke muka siyasa ba mu taɓa tunanin za mu ma hau keke ba, balle mashin. Gashi mun haɗo gidan da an ka ba mu mota. Saboda haka wajibi ne ko ba mu da aƙida mu yi ta. Saboda mi? Ita sakamakon kyautatawa ka kyautata. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ce muna hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. To mu abun da a ihsanin mu ga Zanna, mu tsaya ka cokan gidan Zanna ba mu iya ƙetarawa ko ina. Mun yi aƙida wadda ba a taimake mu cikin ta ba, kuma mun ka zanna muna yin ta tsawon shekara 20 da wani abu. Balantana yanzu haɗuwanmu da Dr. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu cikin wanga lokaci muna da shekara 3 da haɗuwa da shi, amma na samu abun da rayuwata ga siyasar da ni shekara 20 da wani abu ban same shi ba. Saboda haka mun riƙe aƙida can gaban za, to balantana nan wurin inda aka taimakon mu. Da haka idan lokaci ya yi, mu ba muna kira ga dole sai an tsaye da Zanna ba. A'a, a bari ko da zaɓen hitar da gwani ne ƙato bayan ƙato a yi, sai in mun haɗu mu gano ba mu da rabo. Amma in wani mutum ya sanyo babban riga ya ce wai shi ɗan takara ta ya kaso a zaɓa, kuma shi ɗan takarar nan bai da wani amfani ga al'umma, bai taimakon su, bai damu da matsalar su ba. So ku sani Allah ya kira ku kahirai, Allah ya kira ku azzalumai, Allah ya kira ku fasikai. Ba ni ni kira ku ba, aya ce ni kawo. Saboda haka wannan ya da muku hitila ne nika yi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza hakamtum bainan nasi, idan za ku yi hukunci akan mutane, to an tahkumu bil adl, ku yi hukunci bisa adalci, ku yi hukunci wanda ya dace. Abinda a hukunci wanda ya dace, wane ne ka hidima ga al'umma, wane ne al'umma ka so, wane ne al'umma ka samun sassauci ta gehe ne. Sai a tsaya a diba duk wanda an ka samu yana da wanga quality din, to sai a yi shi. Dalili na bin Zanna, idan ina yabon Zanna babu wanda sai kushe duk duniya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Mudassir Rabi'u Gurbin Bore, chairman na Zamfara State Grassroots Football Development Kuma chairman na Coaches Organization Committee, founder na Zannan Bungudu Football Academy.
A coach, kusan duk wanda ke bibi wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a ba ɗaya ba ba biyu ba, ya ga ka zo wannan kafa ta mu inda muke tattauna da kai, musamman akan wannan shahi a ƙwallon ƙafa, musamman ƙoƙarin da kuke yi domin ganin cewa an bunƙasa harkar wasanni, da kuma ƙoƙarin ganin cewa a kila wannan club naku na Zannan Bungudu Football Academy ya taka muhimmiyar rawa, musamman a duk faɗin jihar Zamfara, wanda a kwanakin baya mun tattauna da kai a kan gagarumin shirin da kuke yi na Zannan Bungudu Governor's Cup, wanda kafin a yi wanka kenan, a wanda muka ga ya dace mu kira ka domin mu tattauna da kai, musamman mu ji cewa musamman gashi cewa a gwamna Dauda Lawal ya yi wanka rawa jam'iyyar APC, a kuma muna ganin mutane da dama sukan hito musamman gidan Zanna su bayyana cewa sun bi Dauda 100%. Ga wannan a ƙwallo da za ku yi ta Zannan Bungudu Governor's Cup ne, ya matsayin wannan fafutuka da kuke yi zuwa yanzu?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Al'umma masu sauraron mu kuma suna kallon mu, muna yi ma kowa barka da warhaka tare da fatan alkhairi. Dangane da tsari da mun yi na kohin Zannan Bungudu Governor's Cup, wanda kafin azumi mun yi hira wannan kafa, bayan sallah kuma mun yi hira cikin wannan kafa na duk shirye-shiryen fara kohi da muka yi na mai girma Dr. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu na fara kaddamar da kohi na takarar shi ta gwamna. So amma yanzu alhamdulillahi, kamar yadda mun ka sani, tabbas mun aza kohi, ko kuma in ce mun so mu aza kohi na takarar shi ta gwamna, saboda nema shi wajibi ne. So mun hito wurin nema, kasancewa mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya dawo jam'iyya ta APC. Bisa ga wannan mun ka ga mu a madadin kwamitin gudanarwa, yadda an ka ba mu umarnin cewa mu bi Dauda 100%, sai mun ka ga bai kamata a yi wani kohi mai suna Zannan Bungudu Governor's Cup ba, saboda mi zai ba da cewa kamat muna da wata jayayya da ikon Allah, ko kuma ba mu ji daɗin wannan haɗuwa da an kai ba ta dawo shi mai girma Dauda Lawal Dare zuwa wannan jam'iyya ta mai albarka ta APC. So bisa wannan dalili mun ka shigo wannan kafa, kamar yadda mun ka tara mutane a Taula Arena, mazaɓa 147, mun ka ba su ƙwallaye, mun ka tabbatar masu cewa za mu ba su suka da kuɗi na transport da sauran duk abin da ya kamata wanda za a fara gudanar da wannan kohi. So ga mun sake dawowa mu ƙara kuma ba su haƙuri, abin da mun ka ba su su yi haƙuri da shi a matsayin shi ne abin da an rabonsu wanda Allah ciyar da shi. Amma yanzu magana buga kohi da sunan Zannan Bungudu na takarar gwamna babu shi. Ya yi mubaya'a ga gwamna 100%, kuma mu ma mun yi mubaya'a matsayinmu na magoya bayan shi 100% ga wannan gwamna, ga wannan gwamnati ta Dauda Lawal Dare wadda ta dawo wannan jam'iyya ta mu ta APC mai albarka. Saboda haka al'umma jihar Zamfara, ina nuhin local government 14, don Allah muna ba da haƙuri dangane da rashin buga wannan kohi. Kuma muna son dukkan wani mabiyi ga Dr. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, kamar yadda ya ba mu umarni, so mu yi kowa da kowa, mu yi APC daga sama har ƙasa, babu wake da shinkafa, babu minahici. Don ita tahiya ta Zanna, qualityn ka ga mai gidanmu shine ka zama kana da abu huɗu. Idan ka rasa ɗaya daga cikin wayannan abubuwa kwara huɗu, to ka rasa taronka da mai gidanmu. Matakin harko, sai ka kasance mai gaskiya, don shi mutum ne wanda ka kamanta gaskiya. Mataki na biyu, sai ka zama kana da alkawali. Mataki na uku, sai ka zama kana da amana. Mataki na huɗu, sai ka kasance kana da aƙida. So saboda wannan abun da aka ce ma aƙida shine ka daina hangen ka je nan ba ka wanga gida, ba ka wanga gida.
So mu da ma muna siyasa ne bisa ga aƙida. Mun yi aƙida wadda ba a taimake mu cikinta ba, kuma mun ka zanna muna yin ta tsawon shekara 20 da wani abu. Balantana yanzu haɗuwanmu da Dr. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu cikin wanga lokaci muna da shekara 3 da haɗuwa da shi, amma na samu abun da rayuwata ga siyasar da ni shekara 20 da wani abu ban same shi ba. Saboda haka mun riƙe aƙida can gaban za, to balantana nan wurin inda aka taimakon mu. Saboda haka wannan aƙida ta zama gidan Zanna babu tsallakawa ko ina, muna nan riƙe da ita. Akan wannan dalili ita wannan hula tambari ce na aƙida, don muna da ƙube-ƙube da muna amfani da su muna sawa. Amma tun da mun ka fahimci mai gidanmu yanzu ya aje ƙube gehe guda, to mu ma sai mun ka ɗauke ta mun ka faka gehe guda, muka kallon wannan hula da daraja da kowace hula, saboda ita mai gidanmu ka sawa, kamar irin Kwankwasiya Amana da aka yi a garin Kano. Mu kuma nan wurin mu azzannawa aƙida, mu kuma muna tafiyar siyasa ne ta gidan Zanna tare da aƙida. Nan muna amfani da wannan dama a matsayin ƙungiyar Zannan Bungudu Football Academy bisa ga kyautar mota da wannan mai gida namu ya muna, kasancewar wahalhalu da ya ga muna yi, kasancewa akademin ta faɗaɗa, akwai 'yan garuruwa da dama kawai da mun kai mashi bayani abun da ya shahi irin garin Kwatarkwashi, irin Tsafe, irin Wanke, irin Nahuce da ma garin Bungudu din. So bisa wannan dalili shi mai gidan namu ya ce to domin a rage wahala, ya yi ma a wannan ƙungiya tamu alkawalin mota mai ɗaukan mutum 18, wanda tun da muke muka siyasa ba mu taɓa tunanin za mu ma hau keke ba, balle mashin. Gashi mun haɗo gidan da an ka ba mu mota. Saboda haka wajibi ne ko ba mu da aƙida mu yi ta, saboda mi ita sakamakon kyautatawa ka kyautata. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ce muna hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. To mu abun da a ihsanin mu ga Zanna, mu tsaya kacokan gidan Zanna, ba mu iya ƙetarawa ko ina, babu wani ɗan siyasa da mun ka sani ko mun san ka ba mu san ka ba, dan baka da wani amfani gare mu. Zanna ne an mutum mai amfani gare mu, dan haka shi mun ka riƙe. Saboda haka muna mika saƙon godiyanmu a madadin ƙungiyar Zannan Bungudu Football Academy da magoya bayanta, local government 14 haɗi da garin Gusau. Muna godiya, kuma insha Allahu mun yi alkawali kamar yadda mun ka ce wannan ƙungiya tamu an haɗa ta ne domin a samu sassauci ga harkar ƙwallo na grassroots na jihar Zamfara. Insha Allahu ga abin da wannan mota za ta nema ba amfani na ba ne ni ɗai da ni da official ɗina da yarana. Dukkanin wani team, duk wata ƙungiya da a faɗin jihar Zamfara wadda adda rauni, za mu kai mata saƙo, mu ba ta saƙo cikin wannan kyauta da an ka muna domin ta samu sassauci, don mu ma an ba mu ne don mu samu sassaucin rayuwa. Saboda mu ga mai gidanmu, da fatan Allah Ubangiji shi zama gatan shi inda ba shi da gata, Allah shi tsaya mashi inda babu mai tsaya mashi, albarka na Muhammadu Alkur'ani.
A to da ƙarshe, menene fatanka da kuma kiranka ga magoya bayansa?
So kira na ga magoya bayan Zannan Bungudu, mu dai riƙe alkawali kamar yadda ya ce mu yi APC daga sama har ƙasa. So ya kamata mu yi APC daga sama har ƙasa kamar yadda ya ba mu umarni. Shine ihsani, shine kyautatawa ɗin, dan ya yi rantsuwa wurin taro ya ce wallahi tallahi billahi ita rantsuwa ta musulmi, bai yin antifati, yara ne ba su yin antifati, bai yin wake da shinkafa, yaran shi ba su yin wake da shinkafa. Saboda haka dukkaninmu 'yan Zanna mun tafi akan wannan aƙida, kuma muna jiran ranar zaɓe mu mayar da biki, don mu duk ɗan takarar da za mu zaɓa, za mu zaɓe shi ne a matsayin mu ga munan muna zaɓen Zanna. Mu babu ruwanmu da ɗan takara, don ba ɗan takarar da an hana muna komi in ba shi ba. Amma bisa ga umarnin shi, kowane ɗan takara da akwai tun daga matakin shugaban ƙasa har kansila ya shiga cikin rigar Dr. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Za mu zaɓe shi kuma da kyakkyawan manufa. Kuma ina kira ga jam'iyya, shugabanni na jam'iyyar APC cewa mu tsaya mu yi ma kanmu adalci, kuma a yi ma wannan bawan Allah adalci. Jam'iyyar APC dai jihar Zamfara tun daga 2003 Faɗuwar mu gwamnati ta Dr. Honorable Bello Matawalle Maradun.
2023.
2023, tun daga 23 zuwa yanzu, kowa ya jaye ma jam'iyyar nan, kowa ya bata baya. Dr. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu shine mutumin da ya tara bayanai wannan jam'iyya ta hau, ya samu tawul ya ɗaura. Idan kana wakilin Gusau da Tsafe, in ka bincika, Zannan Bungudu ya yi ma 'yan Gusau da Tsafe abun da kai wakilin Gusau da Tsafe baka musu ba. Idan kana wakiltar Mafara da Anka, ɗan majalisa ne kai, to Zannan Bungudu ya yi ma wannan wurin naka abun da baka mashi ba. Idan kana wakiltar abun ga Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, Zannan Bungudu ya shiga ya yi ma Ƙauran Namoda da Birnin Magaji abun da baka yi mashi ba. Idan kana wakiltar Zurmi da Shinkahi, Zannan Bungudu ya shiga ya yi ma Zurmi da Shinkahi abun da kai wakilin da an ka zaɓa wurin baka yi masu ba. Idan kana wakiltar Bakura Maradun, Zannan Bungudu ya shiga Bakura Maradun inda kaka wakilta ya yi masu abun da baka yi masu ba. Shi yasa har zan yi rantsuwa da Ubangijin da ya halicce ni, wallahi duk Najeriya ba a taɓa ba, amma muna fata a yi saboda ci gaba ne. Ba a taɓa ɗan majalisa mai quality ba duk Najeriya, duk zauren majalisa ba a taɓa ɗan majalisar da ka zama zauren majalisa ba don ya tausaya ma al'umma ba bayan Zannan Bungudu. Saboda ba za mu kira shi wakilin Maru da Bungudu ba, ya tashi daga nan. Shi wakili ne na ko'ina, kuma kowane ɗan majalisa da a jihar Zamfara ya san da haka, kuma babu mai inkarin wannan magana. Saboda haka ina kira ga shugabannin jam'iyyar APC, tun daga shi Dr. Dauda Lawal Dare, wanda a o'owan jihar Zamfara kowa yana ƙarƙashin kulawa ta yi, da kuma gwamna wanda ya zama minista yanzu, Dr. Honorable Bello Matawalle Maradun, da kuma shi mai girma mai daraja jagoran APC na ƙasa, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. So ina son in ɗanyi wani tambihi, in tunatar dukkaninmu musulmi ne. Saboda haka tambihin da zan yi a nan, ku sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairun nasi ma yanfa'un nas, mahi alkhairi cikin al'umma wanda ka taimakon al'umma. Saboda haka sai ka ga duk garin da Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya shiga, sai ka ga mutane suna maraba, wasu na kawo kwai, wasu na kawo kaji, wasu na kawo kiwaye, babu abun da ba a kawo a wurin taron shi, ana maraba, ana marhaban da zuwan shi. So saboda haka muna kira ga jagororinmu, saboda wannan aƙida tashi ta taimakon al'umma, to Allah ya tallata Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ga zukatan al'umma. Saboda haka ga kuma aikin da ya yi ma jam'iyya shekara 3, ya goya jam'iyya saman bayan shi, an ka ci gaba da tahiya, wanda da bai riƙe jam'iyyar yana tallafa mata ba, wallahi tallahi billahi gwamna yanzu ba zai ciko babban riga ta bai ce zai dawo jam'iyyar APC. Saboda mi? Da ya ƙyale, da babu jam'iyyar APC kuma babu labarinta. Saboda haka mu sani, mu mutane da Allah ya halicce mu, ai ya gaya muna mi za mu mai da mu da aljannu kafin ya halicce mu, inda yaka ce muna wa ma khalaqatul jinni wal insi illa liya'budun, ba halicci mutum ko aljani ba face dan ya bauta min. Saboda haka abun da aka ce ma bauta Allah, abun da aka ce ma ibada, sadaka na ciki, hajji na ciki, zakka na ciki, sallah, azumi, duk suna ciki. To tunda Allah ya gaya muna haka tun kafin ya halicce mu cewa ya halicci ɗan adam da aljani ba dan komai ba dan su bauta mashi, to kada ya ba mu lada in mun yi bauta? Ai an riga an gaya muna, kuma wajibi ne mu yi bautar dan an halicce mu ne dan ita. To sai mu koma cikin Suratul Rahman, sai Allah ya ce hal jaza'ul ihsanu illa al ihsan, sakamakon kyautatawa a kyautata. To in ka yi sallah, duk da Allah ya ce ya yi ka ne domin ta, in ka yi sallah sai ya baka lada, in ka yi azumi sai ya baka lada, in ka yi zakka sai ya baka lada. Duk abin da ka yi na ihsani, na kyautatawa ga Ubangiji, kuma ka kyautata zato wurin Ubangiji, to Allah zai baka ladar wannan abun. Muna cewa ya yi mu, ya halicce mu ne don wannan. Saboda haka mun so a yi ma mai gidanmu tukuici na koda takarar sanata ne Central Zone a bashi, tunda takarar gwamna ga abun da Allah ya yi, kuma mu mutane ne waɗanda muke da cikakken tauhidi, kuma mai gidanmu muna da yaƙinin duk ɗan siyasar da a jihar Zamfara, wallahi Zanna ya hishi tauhidi, kowane ne. Ni ban cire hula ba, ban ce ga wani wanda da cire ba, ko kai awwa, Zanna ya hika tauhidi. Dan mun yi zama da shi, ya gaya muna mu yi haƙuri, ya ce ku sani wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ni dai na so in yi takarar gwamna saboda kira da al'umma sun kai gare ni, kuma ni ga wajibi ne in ansa kira al'umma. Na ansa kira al'umma, Amma daga ƙarshe ba mu san me zai faru ba. Sai Allah ya tashi jarabawa, sai mai girma gwamnan jihar Zamfara sai ya dawo jam'iyyar APC. To mun ɗauki wannan wata jarabawa ce wurin Ubangiji, yayi ne don ya gwada imaninmu. Muna da yaƙini da za mu yi, amma kuma ƙarshe Allah ya nuna muna shi ka yi duk abin da ya so shi zai zarta, abin da kuma Allah bai kaddare wanzu ba, ba zai wanzu ba. Ƙarshe ce muna ku sani, ina son in ƙara muku, masha Allahu fakana, ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya so zai zamo, wanda kuma Allah bai so ba, to abun nan ba zai zamo ba. Saboda haka yanzu mu mun rungumi wannan kaddara, kuma za mu yi APC tsakani da Allah, za mu yi ta daga sama har ƙasa, kuma za mu mara ma Dr. Dauda Lawal Dare baya domin mu ga ya koma ya cika takwas ɗitai. Amma muna son ya da haka muna son Dr. Dauda Lawal Dare ya zama cikin mutane waɗanda suke adilai, domin shi kan shi mun tabbatar da cewa shi adili ne. Saboda haka zuwa muna magana ne na akan abun da zai kai mu 2031 idan Allah ya sa muna cikin masu rayuwa. Takara ta gwamna, Zannan Bungudu ba zai fasa ba. Yana daga cikin dalilan da ya sa ya ce dukkan taimakon da ya kama al'umma zai ci gaba da ya musu shi, saboda jin daɗin wannan taimakon yasa har suka kira gare shi ya hito takarar gwamna, domin suna kallon za su ƙara samun ci gaba ga rayukansu da samun sassaucin matsacin rayuwa. Saboda haka jagororin APC na jihar Zamfara da ma na ƙasa ga baki ɗaya, na san babu inda wannan bidiyo ba zai kai ba. Ku sani idan Allah ya kai mu 2031 kun kai ra'ayinku, to akwai wuri inda Allah ya yi maku ɓaci na ƙasƙanci, wanda Allah ka cewa idan mun baka jagoranci na al'umma ka yi hukunci da son ranka. A Allah ya kawo muna aya cewa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Da haka idan lokaci yayi, mu ba muna kira ga dole sai an tsaye da Zanna ba. A'a, a bari ko da zaɓen hitar da gwani ne, ƙato bayan ƙato a yi, sai in mun haɗu mu gano ba mu da rabo. Amma in wani mutum ya sanyo babban riga ya ce wai shi ɗan takara ta ya kaso a zaɓa, kuma shi ɗan takarar nan bai da wani amfani ga al'umma, bai taimakon su, bai damu da matsalar su ba. So ku sani Allah ya kira ku kahirai, Allah ya kira ku azzalumai, Allah ya kira ku fasikai. Ba ni ni kira ku ba, aya ce ni kawo. Saboda haka wannan ya da muku hitila ne nika yi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza hakamtum bainan nasi, idan za ku yi hukunci akan mutane, to an tahkumu bil adl, ku yi hukunci bisa adalci, ku yi hukunci wanda ya dace. Abinda a hukunci wanda ya dace, wane ne ka hidima ga al'umma, wane ne al'umma ka so, wane ne al'umma ka samun sassauci ta gehe ne? Sai a tsaya a diba, duk wanda an ka samu yana da wanga quality din, to sai a yi shi. Dalili na bin Zanna, idan ina yabon Zanna babu wanda sai kushe duk duniya, ko wane ne, saboda an san wa a shi. Saboda haka muna kira ga jagororinmu, ku sani Allah subhanahu wa ta'ala cikin wani hadisi na shi kudusi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waja'altu lahu bainakum muharrimun fala tuzalimu. Ni na haramta zalunci ga kaina, na sa shi ga bayi abun haramtawa, don haka kada ku yi zalunci. Don haka idan 2031 ta zo an ka tsaye muna dan takara kai tsaye, na dan takara ba primary election, mun yadda ba mu yadda ba, to an zalunce mu. Saboda kyamar da Allah ya mu zalunci. Bayan hadisi kuma akwai ayat da yake cewa wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassukumun nar, kada ku zanna da mutane waɗanda suke azzalumai, gara wuta ta shahe ku. To duba da wannan ayat ya sa muka kira ga jagoran mu Dr. Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu cewa 'yan harkar nan ta kwaɓe, shi mulki wallahi Allah ka ba da shi, babu wanda ka ba da mulki in ba Allah ba. Saboda haka in wuri ma ya kamata a canza zuwa wani wurin, a nema wurin Ubangiji, a nema mana, tunda al'umma suna tare da mu. Saboda haka mu abun da muka kira ga jagororin APC su dai yi muna abun da ya kamata. Cikin kuma wannan bidiyo nawa zan isar da saƙon godiya ga kwamishinoni guda biyu su ma waɗanda ka ɗawainiya ga al'umma, waɗanda su ma wannan gwamnati muna buƙatar don Allah su daure, don mu APC ba mu aka yi mu je muna yin uzururanmu, ana taimakon mu tsakani da Allah. Kun shigo jam'iyyar da babu abin da a cikinta in ba taimakon al'umma ba. Wayannan hannuwa na 'yan dambe, don Allah a dan walwale su. Muna godiya ga kwamishinan ilimi Honorable Abdulmalik Garba Gajam, kuma kwamishina na budget and planning, da kuma kwamishina na local government chieftaincy affairs, dangane da ɗawainiya da suka yi da al'umma, wanda su ne an riƙe da wannan gwamnati har ta kawo zuwa yanzu shigowa jam'iyyar APC.
Muna roƙo Allah Subhanahu wata'ala shi masu jagoranci, kuma shi mai girma gwamna ya ƙara ba su dama domin su ci gaba da taimakon al'umma.